Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Al'ummar Nijar sun fito suna ta faman zanga-zanga, suna ta ƙone-ƙone game da wannan canja musu shugaban ƙasa da aka riga aka yi. To amma dai mai sauraro, bi mu cikin wannan labari ke zuwa maka cikin wannan tasha mai albarka. Sai ka ƙara gyara zama domin jin shirye-shiryenmu na yau. Kuma muna fatan ka ko muna fatan ki da idan wannan lokacin suka fara shiga cikin wannan channel ɗin tamu mai suna Arewa Hausa Top TV. To kar ka manta da taɓa mana alamar subscribing, sannan kuma sai ka danna mana ƙararrawar sanarwa, domin da haka ne za ka rinƙa samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To a yau ne dai aka sadaukarwa da sojojin Nijar wannan mulki a hannunsu, inda aka sauke wannan shugaban ƙasa nasu mai suna Bazoum. Har hukumar EFCC ta can ƙasar Nijar take bibiyar wannan shugaban ƙasa nasu mai suna Bazoum da tuhumar wannan wasu kuɗaɗe da ya riga ya cinye musu, inda wani bawan Allah ɗan uwan wannan Bazoum kenan ya fito ya faffaɗi asiransa, ya tattauna mai asiri a social media, inda ya fito ya zazzagi iyayensa, har ya ƙara da cewa shugaban ƙasarsu mai suna Bazoum kenan ba shi da sirri, sannan ba shi da sirrin kansa, inda duk abin da aka riga aka yi zai fito ya tofawa ƙasarsu ta Nijar. To ga dai al'umma dai sun fito suna ta faman zanga-zanga na ƙone-ƙone da sauke musu wannan shugaban ƙasa nasu mai suna Bazoum. Amma mai sauraro, sai ka bi mu cikin wannan labari ke zuwa maka cikin wannan tasha mai albarka. To ga ba ta bakin wani tsohon soja inda ya fito ya fafaɗi maganganu game da shugaban ƙasar nan nasu mai suna Bazoum. Fa wannan ta bakin wannan sojan da ya fito ya faffaɗi maganganu game da shugaban ƙasar nan nasu mai suna Bazoum, da cewa shi fa ba wai sa kansa bane ba, sa su aka yi domin su mulki wannan ƙasa mai suna Nijar. To dai abin dai da ake jin tsoro dai ta Fati Nijar da ta fito ta ƙara da cewa ita dai wannan karɓar mulki da a komar da shi wurin hukumar sojoji ta ƙasar Nijar, ita dai gaskiya bata ji daɗin wannan mulki ba da aka riga aka maiwa da sojoji, a ce su za su riga su rinka mulkar su a Nijar kenan. Saboda shugaban ƙasar su na Nijar yana kamanta gaskiya, har da cewa duk abin da ya kamata yana yi saboda tallafin wannan man fetur da aka riga aka cirewa Najeriya tallafi. Su ko dai a yadda suke man fetur tun a baya, har yanzu dai a haka suke siyan man fetur a wannan ƙasa tasu mai suna Nijar. Al'ummar Nijar mata da maza sun fito sun tafi zanga-zanga, suna ta ƙone-ƙone da barek-barek ɗin sojoji ta ƙasar Nijar, inda hukumar 'yan sanda ta ƙasa ta fito ta faffaɗi maganganu game da al'ummar Nijar da cewa duk wanda aka riga aka kama aka yi ram da shi, to garanti kuwa zai shiga cikin gidan gyaran hali. Inda wani bawan Allah ya fito da ƙara da cewa ko da harbe-harbe za a dawo ana kakkashe su. To da gaske ba za su riga su koma gida ba, su rabu da wannan zanga-zanga da suka riga suka fito suke yi, in dai ba wai an mayar musu da wannan shugaban ƙasa nasu mai suna Bazoum ba mai imani a faɗa su, in ji dai wannan matashi. To mai sauraro, jim kaɗan bi mu cikin wannan labari ke zuwa maka cikin wannan tasha mai albarka.